Mr. Arrogant, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sahabbansa da maran suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na 11. A littafin da ya gabata, a littafi na 10 daidai, mun dakata daidai inda yana shiga ya ga ta ci kuka, ta gode Allah, bacci ya ɗauke ta haka. Sosai ta bashi tausayi. Yana jin tausayinta na sake ratsa dukkanin jini da ɓargon da ke jikinsa. Tole ya shiga ya haɗa ruwan wanka mai zafi ya yi wanka, sannan ya canza kaya, kana ya shiga ya kwanta yana kallon kyakkyawar fuskarta da hawaye ya bushe. Cike da tausayinta bacci ya ɗauke shi. Washe gari da safe ba su tashi da wuri ba sai ƙarfe 6:30. Shi ya fara tashi kafin ita, bayan ya ɗauro alwala ne ya zo ya tada sallah. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren ne muka dakata, yanzu kawai sai mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Ita ma toilet ɗin ta shiga ta ɗauro alwala, zama ta yi daga gefensa, yana idarwa ya juyo da kallonsa a gare ta, a hankali ta ce, "Ba ni hijab ɗina da zan yi sallah. Ba ni hijab ɗin da zan yi sallah." Cikin maganarsa kamar ma koyaushe ce, "Ki ɗauki ɗaya daga cikin bedsheet ɗin ki rufe jikinki ke da shi, tunda dai ni ba hijabi nake sawa ba, bari ki ce in baki aron nawa." Lumtsatsun idanuwanta ta ware a kansa, sai kuma ta tura baki cike da shagwaɓa ta ce, "Ni ba zan yi da shi ba, ka nemo min hijab tunda dai ka sato ne, ai dole ma ka nemo min duk wani abun da nake da buƙata." Sai ya tsinci kansa da sassauta muryansa ya ce, "Ki daure ki yi da shi kafin nan in samo miki naki, kin ji?" Sai ta gama kumbure kumburenta da ta turo dai ta turo baki kafin nan ta buɗe sif ɗin ta ɗauko zanin gado. Lumtsatsun idanuwanta ta lumtse a kan shi. Turare ne a jiki, a ranta ta ce dai akwai shi da tsafta. Komai nashi tsaf yake. Inda ya tashi a nan ma ta tayar da sallah ita ma, bayan ta idan ne ta yi duk abin da ya kamata. Kana ta yi muraja'a abin da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani mai girma. Ta karanta suratul Ali Imran. Lumshe idanuwa yayi yana sauraron daddaɗan muryanta da take kiran ƙira'a a cikin Alƙur'ani mai girma. Cikin ransa ya ce kamar ma ba daga ma gidan wannan azzalumin ta fito ba. Sai kuma ya tuna ma da karin maganar Hausawa wacce suke cewa bakin tukunya mai fidda farin, bakin tukunya mai fidda farin tuwo. Ta haddance bakin tukunya, kaji nin nan fa, a sai ma bakin tukunya ne sai na ce baki. To ai ta baki ma tuwon yake fita ko? To. Sai kuma ya tuna da karin maganar Hausawa wacce suke cewa bakin tukunya mai fidda farin tuwo. Na ɗaya bedsheet ɗin ta yi, ta ajiye cikin sif ba tare da ta gaishe shi ba, ta wuce ta yi kwanciyarta. Da kallo ya fita ta kwanta dan a koyaushe dai ya ce, ga yanayinta dai yana nuna masa kamar dai ita bata da matsala. Buɗan bakinsa a kausashe ce, "Baki iya gaisuwa ba ne?" Shiru tai kamar ma bata ji sa ba. In ba neman magana ba, me haɗin su da zai ce mata bata gaishe shi ba? Tunda dai ba za ki gaishe ni ba, ni ki tashi za mu yi magana. Ba musu ta miƙe zaune ba tare da ta kalle shi ba. Gyaran murya ya ce, "Kin san hukuncin wanda ma aka kama da dokan ɗauke da mugayen ƙwayoyi a wajensa?" Daga idanuwanta tai tana kallon sa, a ranta ta ce, "To ni me haɗina da waɗannan tambayar tasa?" Kamar ma ya san abin da ke ranta ya ce, "Kina mamakin magana ta ko?" Miƙewa ya je ya ɗauko mata jakar da ya ɗauka a ɗakinta. Kallon jakar ta yi, ta girgiza masa kai alaman eh. Don ta tuna shine jakar da Uncle Kabir ɗin ya aiko, ya ce ɗaya nata ɗaya na Mubin. Allah sarki, Mubin kowane hali yake a yanzu, ta faɗa cikin ranta. Ko za ki faɗa min inda kika same su? Maganarsa ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Babu musu ta faɗa masa abin da ta sani tiryan tiryan. Kai ya jinjina, nan ya gane makircin kebicin naka ne. Me alaƙar ki da Kabir da matarsa? Ji ta yi tambayar wani bambara kwai. Banza ta yi da shi, don ma bata ga dalilin da zai sa ma yi mata wannan tambayar ba. Tsawon da ya daka mata ne ya sanya mata firgita. Asale ce, "Mai wace ce ke da zan miki magana ki juya min baya?" Tuni idanuwanta suka fara zub da hawaye, cikin muryar kuka ta ce, "To me damuwarka da son sanin sirrina da na iyayena? Saboda kana son samun hanyar da zaka cutar da mu ko? Kamar ma yanda kai yanzu." Ji yayi kamar ma ya kwaɗa mata mari don ma tsaban haushi. Miƙewa ya fice ba tare da ya sake bi ta kanta ba, don ma ya tabbata in dai ya tsaya zai iya kwaɗa mata mari ko kuma ma zai zane ta wallahi. Haba daɗin Mubin, tun yaushe ma kace ka tura a taho da Jahida, amma har yanzu shiru. Ta ƙarashe magana cike da damuwa. Sai zagaye falon yake da waya a kunnensa, da alama ma kira-kira yake, har yanzu dai ba ɗauka ba. Ta tambaye shi cike da tashin hankali. Har ya buɗe baki zai magana suka je an ɗauki wayar. Ajiyan zuciya ta sauke kafin nan Uncle Kabir ɗin yayi magana. Anti Fadila ta riga shi kasancewar ma wayar na handsfree. Cikin fara'a da faɗa-faɗa ta ce da shi, Ina kuka tsaya ana ta jiran ku? Ku ɗauko yarinyar mutane kun tsaya shiririta a hanya, da alama ma baka san ma'aikinka ba. Hajiya, ki haƙuri, ba wanda kike neman ba ne, masu wayar sun ma samu hatsari sun mutu, motar ta ƙone ƙurmus. Wayar ma a gefen motar na tsince ta. Wani irin ihu ta kurma kana ta faɗi ƙasa sumammiya. A razane Uncle Kabir ɗin ya nufi kanta yana jijjiga ta. Jijjiga ta yake da iya ƙarfinsa amma ba ta motsawa, ko motsi ta gagara yi. Ganin ba ta motsi ne ya sanya shi daga ɗaga ta daga cinyarsa ya kwantar da ita a gefe. Inda ta yi jifa da wayar nan ya nufa, har yanzu ma ba katse layin ba. Ɗauka ya cike da farin ciki ya ce, "Aikinka ya yi kyau goga. Ka jira ni anjima za ka ga saƙona." Dariya goga ya sheƙe da shi cikin maganar shi irin na 'yan jagaliya ya ce, "Oga, baka da dama." Shi ma Kebi dariya ya sheƙe da shi cike da mugunta ya ce, "Wannan kawai dai ita ce mafita a wajena. In ba haka ba, ba za ta bar ni in huta ba. Tambayar kamar ma wata 'yar jarida haka yarinyar take da shi. Ba ta barin mutum sai ta sani a gaba ma da tambayoyi shi yasa." Wata dariya goga ya sake fashewa da shi ya ce, "Yanzu haka ƙurungus magana ta ƙare. Ka jira ne zan kira ka anjima." Yana gama faɗin haka ya datse kiran. Ɗaukan ta ya kwantar da ita a bedroom nasa, a fridge ya buɗe, akwai son wata a ciki. Ya ɗauka ya zo ya yayyafa mata, wani gauron numfashi ta ja tana farfaɗowa ta fashe da kuka, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa hal khairan minha." Shine addu'ar da take ta maimaitawa a bakinta. Duk yadda ma Uncle Kabir ya so rarrashinta abun ya faskara. Domin dai duk yadda Uncle Kabir ɗin ya so rarrashinta abun ya faskara, domin dai ya gagara tsaye da hawayenta. Ke, ya Rabbi, kar ka jarabce mu da abin da ba za mu iya ba. Zayya an neme ta a rasa, Jahida kuma ta accident, wayyo Allah na. Da ƙyar take iya janyo numfashinta kamar ma mai ciwon asma. Haka numfashinta ke hawa da sauka kafin ka ce ko me ta sake suma. Kai Uncle Kabir yake ya dafe cike da takaici, yana binta da mugun kallo. Tsaki ya ja ce, "In bin su zaki ke ma ga hanya. Ga hanya nan. Amma ba za ki tsaya kina wahal da ni haba. Jimin wani sakarcin banza." Sai da ya gama surutunsa kafin nan ya sake yayyafa mata ruwa, amma wannan karon ma bata farfaɗo ba. Tsaki ya ja kafin nan ya ciro wayarsa, namban Dr. Awal ya kira kan ya zo ya duba ta, kasancewar shine ma family doctor su. Ba ɗau lokaci ba Dr. Awal ɗin ya zo, taimakon gaggawa ya bata sannan ya mata alluran bacci don ta samu ta huta. Magunguna ya rubuta ya ba wa Uncle Kabir ɗin kan cewa ya so, ya ce a gaskiya mai gida damuwa sun yi mata yawa, jininta ma na dab da hawa, ya kamata a ce ta rage damuwa a ranta don ma samun lafiyarta. Kai ya jinjina cike da damuwa ya ce, "Ba komai, zan kula yadda ya kamata. Na gode, dokta." Musabaha suka yi sannan Dr. Awal ɗin ya wuce. Zama ya kusa da ita har sai da mata farfaɗo, da ƙyar dai ta sha ti da magani, hakan ma sai da ya nuna mata ma ɓacin ransa. Sallolin da ake binta ta rama, addu'a take tana kuka kan Allah ya bayyanar mata da ‘yarta. Domin dai tana ji a jikinta kamar ma bata mutu ba. Ko da Mubin ɗin ma ya zo, Uncle Kabir ya faɗa masa accident ɗin da Jahida ta samu kuma har sun ma rasa ransu. Kuka ya zauna ya dinga yi tamkar ma yaron da uwarsa ta tafi unguwa ta bar shi. Rarrashin duniya Uncle Kabir ɗin yayi, amma Mubin ya ƙi shiru, inda ya ɗauki alwashin ganin bayan Inspector Mujahid domin dai shi ya saka komai. Yayin da Uncle Kabir ke ƙara ingiza shi akan tabbas cewa Inspector Mujahid ne silar faruwar komai. Tana ganin ya fice daga ɗakin ta ja ƙaramin tsaki tana ƙunƙuni, in ban da rainin hankali ya raba ni da gida sannan ya zo yana min wani tambayoyin rainin hankali. Miƙewa ta yi tana ɗan jan blanket ɗin ta naɗe shi ta mayar inda ta ɗauka, kan gado ta koma ta yi kwanciyarta. Bacci mai daɗin gaske awon gaba da ita. Ko da Mujahid ɗin ya fita darar masallacin da ke unguwarsu ya je ya zauna, Ƙur'ani ya ɗauka ya fara muraja'a. Bayan ya karanta abin da ya sawwaka daga cikin Alƙur'ani mai girma sai rufe ya aje. Wayar sai ya ciro, layin Akaram ya kira. Ringin ɗaya ya ɗauka, bayan sun gaisa ne yake masa ya jiki, da sauƙi ya ce da shi, "Sa, ya aka yi ma da wannan yarinyar ne? A ina ka ajiye ta?" "Tana tare da ni." Tiryan tiryan MD ya zayyane wa Akaram ɗin hukuncin da ya yanke a kanta na zama tare da shi da za ta yi kafin nan komai ya daidaita. Numfasawa Akaram ɗin ya ce, "Sa, Allah ne kaɗai ma zai biya kama da taimakon da kai. Allah kuma ya ba mu sa akan maƙiyanmu. Amin." MD ya amsa. Sallama suka yi, kowa ya kashe layin. Bayan ya kashe wayar ne ya ci gaba da zama a wajen dan ma baya son zuwa ta sake faɗan maganan ma da zai ɓata masa rai. Ba ita ta farka ba sai wajajen ƙarfe 12:31. Tana tashi da wata iriyar yunwa ta tashi sakamakon jiya bata ci wani abincin kirki ba. Ganin baya ɗakin ne ya sanya ta miƙe falo ta fito tana kalle-kalle. Wata ƙofa ta buɗe wanda ma take zaton shine kicin ɗin, tana murɗawa ta ji ta a rufe. Ji ta idanunta sun ciko da ƙwalla. Jikinta har rawa yake tsabagen yunwa da Da ƙyar dai ta koma bedroom ɗin, toilet ta shiga. Ruwan wanka mai ɗumi ta haɗa ta shiga ta yi wanka. Ta kai kusan mintuna 30 sai da ta ji ana kira-kirayen sallah kafin nan ta ɗauro alwala. Tawul ɗinsa da ke rataye ta ɗauro ta fito. Ji ta yi kamar mata kurma ihu ganin bata da wani kayan da za ta sanya. Kayan da ta cire ta ɗauka za ta mayar jikinta kamar ma wacce aka ce ta juya ta hango sif ɗinsa. Miƙewa ta a hankali kamar ma mai tsoro kar a kama ta. Hannu ta sanya sai ta buɗe. Kallon yawan uban kayansa take tamkar ma wanda za a buɗe wani shagon, kowanne ɓangaren su ma da ɓangaren sa daban. Tirikwata ta sanya hannu ta ɗauki ɗaya mai ruwan kayan sojoji. Wajen riguna ta dawo birkito da su ta yi baki ɗaya kayan ma kamar ma nata. Wani white T-shirt ta ɗauka mai dogon hannu, miƙewa ta je gaban mirror wanda ta sanya T-shirt ɗin da kaɗan ya wuce gwiwarta. Belt ta ɗauka ta tamƙe ƙugunta da shi, riganta ta ɗauko ta sanya ba tare da ta sake ta sanya brassiere ba dan ma bata da shi, ba za kuma ta iya mai da wanda ta cire ɗazun ba. Zama ta yi akan kujera da ke gaban mirror ɗin. Kumbin kanta ta yi, ta fara taje yalwataccen suman kanta wanda ya sauka har ƙirjinta. Mayukan kansa masu matuƙar daɗin ƙamshi ta shafa ta tufke gashin kanta a tsakiyar kanta. Kana ta ɗauki turarukansa masu daɗin ƙamshi ta feshe gaba ɗaya ilahirin jikinta da su. Blanket ɗin da za ta sake Blanket ɗin ɗazu ta sake ɗauka ta rufe ta tayar da sallah. Bayan ta idar ta miƙe ta tattara ɗakin. Ta kunna abubuwan da suka kamata, ta ɗauki room freshener ta feshe baki ɗaya ɗakin. Wani irin murɗawa cikin ta yunwa na barazanar cinye mata 'ya'yan hanji. Durƙushewa ta yi a falo ta fashe da kuka kamar ma ranta zai fita. Banda Allah ya isa babu abin da take masa a zuciyarta. A ɓangaren MD bai dawo gida ba sai misalin ƙarfe 2:30, don ma sai da ya yi sallah sannan ya nufo gida. Sai da ya biya sashin Abu ya gaishe sa kafin nan ya nufi sashin sa. Key ya sanya ya buɗe da sallama a bakinsa ya shiga ɗakin. Salman ne ma ya a maƙale a bakinsa sakamakon wayyo. Sallaman ne ya maƙale a bakinsa, shine na ce Salman, kamar wanda mutum ne ya maƙale masa a baki ka ni ɗin nan ma. Salman, a'a, sallama ne, sallama ne ba Salman ba ne. Sallama ne ya maƙale a bakinsa sakamakon hangota da ya yashi a tsakiyar falo. Cikin rawar jiki ya sanya wa ƙofar key sannan ya nufo kanta, ɗago ta ya zaunar da ita a cinyarsa, kallon idanuwanta da ke zubar da hawaye gaba ɗaya jikinta, gaba ɗaya jikin shi ta sake masa a jiki. Cike da damuwa yake tambayar ta me ya same ta, dama ba ki da lafiya ne? Baki sanar mini ba? Eh? Duk a lokaci ɗaya yake jero mata tambayoyin. Wani irin tsanarsa take ji a ranta fiye da koyaushe. So take mata ƙwace jikinta da nasa amma ta kasa kasancewar jikinta babu ƙarfi. Cike da damuwa ya sake cewa ki sanar min abin da ke damun ki dan Allah. Cikin muryar da ya gama dishewa da kuka ta ce in har ka bari na mutu sanadiyanka ba zan taɓa yafe maka ba. Ta faɗa hawaye yana zuba daga kyawawan idanuwanta masu matuƙar haske. Tsira mata idanuwa yana nazarin ta, ya rasa ma me ke damunta dan shi ma bai san laifin da ya mata ba. Cikin taushin lafazi ya ce ki yi haƙuri ki sanar da ni abin da ke damunki. Harara ta maka mai tamkar ma idanuwanta za su faɗo jin tambayar rainin hankali da yake mata. A hasale ta ce ai dama ba za ka san abin da yake damuna ba tunda dai so kake ma ka kashe ni da yunwa. Ka rufe kicin sannan ka rufe ni a ɗaki, wani laifi na aikata maka kake azabtar da ni da haka? Ya salam, ya faɗa sanda yake dafe kansa. Shab ya ma manta da kicin ɗin a rufe yake. Cike da tausayinta ya ɗaga ta sama a three seater ya kwantar da ita. Kicin ɗin ya nufa. Kettle ya jona yana tsayawa a wajen ruwan ya tafasa. Saukewa ya ɗora mata indomie da ƙwai. Yana tsaye a wajen har ya dafu sannan ya saukar. Ya ɗauko plate ya juye sannan ya soya mata plantain ya sanya a kai. Ƙwai huɗu ne ya ɓare ya yi slicing ɗin shi. Cup ya ɗauka ya haɗa mata tea mai kauri. Kashe gas ɗin yayi ya fito a inda ya barta ta a kwance, a nan ya zo ya tarar da ita. Sai mutsutsukewa take tana hawaye, cike ma da tausayin ta ya ɗago ta ba tare da ta tunanin komai ba ya ɗaura ta akan cinyarsa. Rumtsa idanuwansa yana jin wani irin magana da sauri sauri ya kawar da wannan tunanin a ransa dan ma babu abin da ke kawai dai yana son ya bata abinci ne kamar yadda ya kamata. Ƙoƙarin sauka take daga jikinsa don ma zaman a jikin abin ɗin ba ƙaramin hasala mata abin nan ya ba. Yana girgiza kai alama ma kar ta sauka. Ba dan ta so ba ta ci gaba da zama akan cinyar nasa sai dai dan ba yadda ma za ta yi. Tea ya fara bata a hankali take sha har ma ta sha rabin cup ɗin. Kawar da kai ta yi alamar ma ya ishe ta. Cikin sanyin muryansa ya ce ke ki daure ki ƙara mana. Kai ta girgiza tana yamutse fuska alamar ma ya ishe ta.
Bai ce mata komai bai ɗauko Indomie ya kai bakinta, babu musu ta buɗe bakinta ba ta yake tana ci. Cike da tausayinta, wani yanayi yake ji a game da ita mai wuyar fassarawa. Sosai ta ci Indomie wanda ta ci ya ma fi rabi, ture hannuwansa ta yi da yake ƙoƙarin kai mata Indomie bakinta. Kallon ta yayi da sexy eyes ɗinsa, ya ce, "Kin ƙoshi ne?" Kai ta girgiza masa alamar eh. Miƙewa ta yi daga jikinsa ta koma kan kujera, da kallo ya bi ta har ma ta zauna tana yamutsa fuska, sai yanzu ma ta ji ta dawo daidai. Plate da cup ɗin ya kwashe ya kai kicin ɗin ya ajiye, sai da ya wanke kayan da ya ɓata sannan ya dawo falo. Zama ya a one seater ba tare da ya sake matsawa kusa da ita ba. Kallon ta yake, sai yanzu ma ya lura da shigar da ke jikinta, don ma san ma ɗazun ma bai lura ma da wani irin shiga ne a jikinta ba. Kayansa ne a jikinta wanda ya yi masifar amsar jikinta. Ƙugunta ya fito a ciki tamkar ma an zana mata shi ne. Da sauri ya runtse idanuwansa sakamakon arba da ya yi da ƙirjinta a waje, kasancewar ma rigan na jikinta shara-shara ne, ya fito da siffar ƙirjinta a waje, sannan bata sanya ma bireziya ba. Cikin ɗaure fuska ya ce, "Who give you permission to wear my cloth?" Banza ta yi da shi kamar ma bata ji shi ba. "I'm not talking to you." Cikin tura baki da shagwaba ta ce, "I'm sorry." Cikin tsawa da bada umarni ce, "Tashi ki je ki cire min kaya kafin ma na kwaɗa miki mari." Kamar ma za ta yi kuka haka ta miƙe, bedroom ta shiga ta cire kayan, sannan ta maida oversize ɗinta. Ko da ta canza kayan ma ƙin fitowa ta yi, ta yi kwanciyar ta akan gado. Ganin shiru bata dawo ba ya sanya shi nufar ɗakin. Kwanciya same ta akan gado, haɗe fuska yayi alamar reni ya fara shiga tsakaninsu. Tsawa ya daka mata ya ce, "Sauka akan gadon nan kafin man tattaka ki." Tura baki ta ta miƙe ta fice daga bedroom ɗin, bakin tsaki ya ja ya yi kwanciyarsa. Ya ƙudurta a ranta ba zai sake sake mata fuska ba. Wannan kenan. Wallahi, wallahi wannan shine karo na farko na ƙarshe da zan miki magana akan ke ciki. Iya alfarman da zan iya miki a yanzu shine na baki wata 3, idan ma baki ɗauki ciki ba, to wallahi rantsuwar musulmi idan ma har baki ciki ba sai kin bar gidan nan, ko kuma in auro mata wacce ma za ta haifa masa ƴaƴa, ke kuma ki zama ma ƴar kallo. Kin bi kin mallake min ɗa, kin masa asiri, baya ɗaukar magana ta sai na naki. Na lura fa baƙin ciki ma kike da na rinƙa ganin jikokina har sai na ba zan ma gansu ba sai na mutu ko? Wani irin kuka Aishan ke cike da tausayin kanta. Wannan wace irin rayuwa ce? Shin ita za ta bawa kanta ciki ko kuma Allah ne zai bata? Cikin muryar kuka ta ce, "Inna, na amince ya ƙara aure in dai hakan zai faranta miki. Na amince wallahi." Dalla rufe min baki munafuka banza, munafukar wofi kawai. Ai dama na san asiri kika masa, baya jin magana ta sai naki. To ki sani wannan karan asirinki ba zai yi tasiri ba. Juya irin tsiya. Ta ƙara shi magana tana kumfar baki. Cikin ɓacin rai Salman ya ce, "Haba inna, wannan wace irin abu ne shi? Shin Aisha ita za ta ba wa kanta haihuwa ne ko kuma Allah ne zai bata?" Wani kaskantaccen kallo ta watsa masa ta ce, "Rufe min baki banza shanyayye kawai wanda ma bai san ciwon kansa ba." Cike da takaicin halin mahaifiyar tasa ya ɗago Aisha da ke wani irin kuka tamkar ranta zai fita. Upstairs ya nufa da ita, yana jin inna na tana ta kiransa, yayi banza da ita suka wuce. Kawai dan dai uwa uwa ce, da ba zai dama a dinga ciwo matarsa mutunci da zarafi ba. Wallahi tallahi inda a ce wata ne, ha ha ha, wallahi da ta gane shayi ruwa ne, ana sakawa a wuta ne a dafa kawai sai ya zama shayi. Suna shiga ɗaki ta zame jikinta daga nashi, kan bed ta faɗa ta fashe da kuka mai tsuma zuciya, kuka take tamkar ranta zai fita. Ƙarasawa bakin gadon ya ɗago ta. Rungumo ta ya ƙirjinsa yana bubbuga bayanta alamar rarrashi kamar ma yadda ake wa jarirai idan ma ana so su yi shiru. A yayin da suke kuka kamar ma wacce yake ƙara ingiza ta ta yi kukan don ma ta kasa tsaye da hawayenta. Cike da damuwa ya ce, "Haba Aisha na, shin da wani damuwar kike so in ji, da kukanki ko kuma da matsalan da ke fuskantar mu?" Ya ƙarashe maganar muryarsa na rawa kamar ma zai mata kuka. A duniya idan akwai abin da ya tsana ganin shine hawayen Aisha. Ko ganinta a cikin damuwa baya buƙata, baya bukatan ya ga Aisha sa tana kuka. Aisha ita ce baya buƙata ya ga tana kuka a duniyan Allah nan. Ɗago ta yi daga jikinsa ya shiga share mata hawaye da ya ƙi ma tsayawa daga idanuwanta. Kallonsa ta ido cikin ido ta ce, "Salman, shin kana sona da gaske kamar yadda kake faɗa min a koyaushe?" Ba tare da ta jira amsar shi ba ta ci gaba da cewa, In dai har kana sona, dan Allah ka bi umarnin mahaifiyarka, ka ƙara aure kamar yadda ta buƙata. Yin hakan shine kwanciyar hankali da Kwanciyar hankalinka da nawa baki ɗaya, dan ma ba ma da tabbacin samun ciki a cikin wata 3. Ta ƙarshe magana zuciyarta na wani irin harbawa. Kai ya girgiza, cikin sanyin murya ya ce, "Aisha, idan aka cire mahaifana duk duniya bana da tamkar, idan aka cire mahaifana duk duniya bana da tamkar ki. Ni kaina ban san irin san da nake miki ba, Allah ne ya jarabce ni da san ki. Sannan kada ma ki manta, alƙawari ne miki ba zan taɓa yi miki kishiya ba tun kafin ma na aure ki. Don haka yanzu ban ga dalilin da zai sanya in ƙara aure ba. Shi fa haihuwa lokaci ne, idan Allah ya kawo lokaci to ba fashi sai an haihu. Ko kana so ko baka so sai ka haihu. Haka zalika idan Allah bai kawo ba, duk duniya ba wanda ya isa ya baka komai, mulkinsa, dukiyarsa ko iliminsa ba su isa su baka ba. Don haka don Allah ki ma daina ma sanya damuwa a cikin ranki, kin ji ko?" Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi ta ce, "Na san duk wannan ai baya kaucewa. Duk kowane ɗan adam baya kaucewa ƙaddararsa. Salman, ya zama dole ka bi umarnin mahaifiyarka in dai har kana son mu kasance cikin farin ciki. Batun alƙawari kuma ka manta da shi, ni kai wa alƙawarin, sannan yanzu ni da kaina na sauke maka nauyin, don wannan buƙatan ya ma fi ƙarfin wannan alƙawarin, kamar yadda yanzu buƙatan ƙarin aure ya fi alƙawarin da ka ɗaukar min. Ni dai alfarman da nake nema, ko da ka ƙara aure, idan Allah kar ka juya min baya." Ya buɗe baki zai magana, ta yi saurin ɗaura hannuwanta a bakinsa. Cikin sanyin muryar ta ce, "Please, everlastingly, don't say anything. I beg for our love. I know how much you love me and I love you more than you love me." Kallonta yake cike da mamaki ba tare da ya sake furta ko da kalma ɗaya ba, kamar bayan da take buƙata. Ya miƙe fita ransa a matuƙar ɓace. Gani gaki, kamar ma ta rage son ma da take masa, da har ma take cewa ma ya ƙara aure. Hakan yana nufin kenan ta rage son da take masa ba kamar da ba. Ficewa ya daga gidan baki ɗaya ma ba tare da ya sake bi ta kan innar da ke hakimci akan kujera ba. Tana ganin ya fita ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Ya Allah, ka dawo min, ka dawo min da farin ciki na. Ya Allah, ka min ɗauki a wannan lamari. Allah, gani ga ka. Allah, gani a gare ka. Allah, gani a gare ka, ina son ciki. Ya Allah, in har haihuwa alkhairi ce a gare ni, ya Allah ka sa in yi ciki. Abin da take ta faɗa kenan tana wani irin kuka mai ratsa zuciyar duk wani mai imani. Tun sanda ma Uncle Kabir ɗin ya sanar da Anti Fadila maganar mutuwar Jahida, ta shiga cikin tsananin tashin hankali da damuwa. Ko abincin kirki ba ta iya ci, ko bacci ma ba ta samu ta yi wadatacce, gaba ɗaya ma ta rame ta yi baƙi, damuwa ya yi mata yawa, gani take tamkar ma ta kasa riƙe amanan da aka damƙa mata ne. Tunaninta ya ta'allaka ne akan ina ma za ta samo asalin dangin mahaifiyar su Jahida ta sanar da su abin da ke faruwa, kana ta roƙe su yafiya akan kasa cika alƙawarin da ta ɗaukar musu na kulawa da yaran. Duk da ta san cewar su ma suna da nasu laifin, domin dai tunda ta zo gidan nan bata taɓa ganin ko da mutum ɗaya ya zo daga dangin marigayiya Ruƙayya ba, da sunan ma sun zo ganin abin da ta bari. Gashi yanzu har Allah ya albarkaci rayuwar sun girma, har Allah kuma ya karɓi rayuwar ɗaya. Ɗaya kuma ba a san a ina take ba. Ba a san duniyar da take ba. Babbar tashin hankalinta, ta kai kwanaki 6 tana zuwa police station don ganin Mujahid, amma kullum in ta je amsar ɗaya ne, baya nan. A rana ta shidan ne ma ta yanke wa kanta hukuncin kan cewa ba za ta sake zuwa ba, domin dai duk a tunaninta shi yake sanyawa a ce baya nan. A wannan rana ta yi kuka tamkar ranta zai fita. Ganin bata da wani mafita ne, sannan kuka ba zai fishe ta ba, sai ta koma ta miƙa wa Allah al'amuranta. Kullum cikin addu'a take Allah ya bayyanar da Zayya. Ita kuma Jahida Allah ya rahamshe ta. Yayin da ta ci gaba da addu'a akan Allah ya karkato mata da hankalin ɗanta ya dawo gare ta. A ɓangaren Uncle Kabir kuwa, duniya sabuwa, burinsa ya cika, ya kawar da Jahida da Zayya a doron duniya ba tare da hankalin mutane ya dawo kansa ba ko kuma a zarge shi. Sai dai kuskure ɗaya da ya tafka shine bai sa Jahida ta yi masa signing a document ɗinta ba. Amma wannan ba matsala ba ne tunda dai shi ne magajinsu, tunda dangin uwarsu ba za su iya zuwa ba, domin dai tun ranar da aka yi addu'ar bakwai na marigayi Alhaji Jabir da matarsa, ya je wajen bokansa akan ya kulle wa dangin mahaifiyarsu Jahida baki, yanda ma ba za su yi tambayar dukiyar yaran ba, sannan ba za su waiwaye su ba, za su manta da su a cikin rayuwarsu. A fannin mugayen laifukan da ya yi da ya je kuwa, Ba abun da ya ragu sai ma ƙaruwa, don yanzu ma ya zama dilan duk wasu miyagun ƙwayoyi da safaran makamai ta hannunsa yake shigowa cikin garin Maiduguri. A yayin da yake cin karensa babu babbaka, yanzu burinsa bai wuce lauyarsa ya dawo daga tafiyar da ya yi ba. Duk wasu ƙadarori da suke mallakin Jahida ya mayar masa akan ya mayar masa da shi da sunan shi. Mubin kuwa mutuwar Jahida ya sa ya natsu, domin dai duk wani abubuwan da yake aikatawa ya rage su, ba kamar da ba, sai abun da ba za a rasa ba. Har wajen Anti Fadila ya je ya nemi yafiyarta a bisa laifin da ya aikata mata a baya, ta ce babu komai, ta yafe mishi, Allah ya yafe mu baki ɗaya. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba, wata rana haka zai shigo su yi ta hira yana ɗebe mata kewa. Uncle Kabir ba ƙaramin takaicin canjin da Mubin yake ya samu yake ji ba, don ma haka ya yanke shawarar da dawo da Yazid da ke America karatu, don shi kan ya riga da ya gaji halinsa, ba sai ma an yi magana ba. To alhamdulillahi, duka duka a nan gurin na dakata littafi na 11, sai mun haɗa littafi na 12 wanda a kamar yadda na sanar da ku. Ba don kuma ba sai wata gaba da muka zo wanda kullum kuma muna kan zuwanta, kuma muna a kanta muke, kuma a kanta rayuwarmu take tafiya, wanda kullum da koyaushe muna da buƙatu, musamman ma a hangen gaba. Muna yawan yi muna ganin daga mun je matsayi kaza shine kawai alkhairi a gare mu, wanda ko da ko hakan ba alkhairi ba ne ba za mu iya ganewa ba, saboda mun fi tunanin cewar tunda dai har wannan hanya shi ita ce hanyar samu, ba ma kamar mata. Mahaifiya za ta hangi ai idan ‘yarta ta auri wane ko kuma ga wane nan ya zo neman ta, ai wanen nan ya fi dama dama saboda wanen nan kaza. Ha, to gaibu ce fa. Ai rayuwa sirri ce, sannan kuma Allah kaɗai ya san wane ne zai iya yi ma. Allah ne kaɗai ya san menene alkhairi a rayuwarka, menene kuma ba alkhairi ba. Saboda haka dan Allah ku dinga karkatar da kanku ga bawa Allah zaɓi a komai, kamar yadda ya kasance a hadisai da dama. Saboda haka dan Allah ku yi ƙoƙarin ganin kuna yin haka, don sai an daure ne akan iya yi. Ko ni yanzu haka nan da kuke kallo na, idan na tashin kaza in ce Allah ka kai ni lafiya, ba da cewa Allah ka sa in gabar zan yi na dawo na yi kaza. Ni gaskiya fa nake faɗa muku ba ƙarya ba, amma na san cewar hakan ya fi kyau. Duk lokacin da muke son abu, mu halin mu ne ɗan adam, sai mu dinga kallon cewar ai abin da muke son nan shine daidai, ba mu sani ba, sai mun je mun surma kuma sai mu ce wayyo Allah, Allah ka fitar da mu. Ha, ka ce Allah ya baka. In ka ce Allah ya baka nan fa, Allah maji roƙon bawansa, sai Allah ya amsa maka shikenan. Allah mai girma, ana kiran sallan magariba ne yanzu a Chadi, daga nan ƙasar Chadi nake, ana kiran sallan magariba duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗu in na dawo Najeriya.